Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir Runka ce ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa hukumomi a North Macedonia sun ce ana gudanar da bincike kan abin da ya haifar da gobarar da ta kashe kusan mutum 60 a gabashin ƙasar. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta amince ta tura wakilai a wajen tattaunawar zaman lafiya da 'yan tawayen M23. A cikin shirin Lafiya Zinariya za ku ji dalilan da ke haifar da mutuwar mata masu juna biyu.
Abu na farko shine zubar jini bayan haihuwa. Na biyu kuma ciwon hawan jini da jijjiga. Na uku kuma bari, sai kuma matsaloli da ke tattare da naƙuda, musamman idan aka yi doguwar naƙuda.
To muna kuma tafe da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Ministan harkokin cikin gida na North Macedonia ya ce masu gabatar da ƙara na gudanar da bincike kan ko wutar da ta tashi a wani wurin rawa wadda ta kashe kusan mutum 60 na da alaƙa da cin hanci da rashawa. Lamarin ya faru ne a gabashin ƙasar, wanda hukumomi suka ce wurin baya da izinin gudanar da aiki. An dai aiki da tawaga ta musamman domin gudanar da bincike kan musabbabin tashin gobarar.
Video footage from inside the venue shows flames spreading across the ceiling.
Wakilin BBC ya ce wani bidiyo ya nuna yadda wutar ke bazuwa cikin silin yayin da mutane ke amfani da abin kashe gobara wajen ganin sun kashe wutar. Hukumomi sun ce an ba da izinin kama mutum huɗu ya zuwa yanzu. Sama da 'yan ƙungiyoyin 'yan daba 200 na Venezuela ne suka isa El Salvador a jiragen jigilar baki daga Amurka, sa'o'i bayan da wani alkalin Amurka ya umarci jiragen su juya. Shugaban ƙasar Nayib Bukele ya ce an wuce da waɗanda suke cikin jirgin wurin da ake tsara waɗanda suka aikata manyan laifuka.
He then posted a video showing men being marched off a plane by armed guards.
Wakilin BBC ya ce ya kuma wallafa bidiyon wasu mutane da jami'ai suka danne a ƙasa bayan an musu askin dole yayin da ake shirin tafiya da su a jirgi. A ranar Asabar ne wata kotu a Amurka ta bayar da umarnin dakatar da korar baƙi daga ƙasar saboda fargabar gwamnatin Trump ka iya amfani da wata tsohuwar doka ta ƙarni na 18. 'Yan Huti na Yemen sun ce za su ƙaddamar da hare-haren ramuwar gayya kan Amurka bayan wasu munanan hare-hare da Amurkar ta kai babban birnin ƙasar da ya kashe mutane sama da 30 a jiya Asabar. Mai magana da 'yan Hutun Muhammad Al-Bukhaiti ya shaida wa BBC cewa za su kai hare-hare kan kadarorin Amurka ta kowace hanya.
In response, the US Secretary of State Marco Rubio has said the American strike.
Wakilin BBC ya ce da yake mayar da martani, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce za su ci gaba da kai hare-hare kan 'yan Hutun har sai sun kai matakin da ba sa iya kaddamar da hare-hare kan jiragen ruwa. To labaran na zo muku ne daga nan BBC. Masu ba da agajin gaggawa na Siriya sun ce adadin mutanen da suka rasu sakamakon fashewar da ta faru a Latakia a jiya Asabar sun kai akalla mutum 16. An zakulo gawar mata biyar da ƙananan yara biyar a cikin baraguzan wani dogon gini mai hawa huɗu da lamarin ya shafa. Fashewar dai ta faru ne sakamakon wani ɗan gwangwan da ya yi yunƙurin kwance wani tsohon bam da aka dasa da daɗewa. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce za ta tura wakilai a wajen tattaunawar zaman lafiya tsakaninta da 'yan tawayen M23 da za a yi a Angola a ranar Talata. Hakan dai zai kawo sauyi ga tattaunawar da aka shayi a baya wadda ake yi ba tare da saka 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda a ciki ba. Gwamnatin Congo dai ta sha ƙin amincewa da hawa teburin sasanci da 'yan tawayen da suka ƙwace iko da wasu sassan gabashin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu, wanda shine na farko a wannan shekara ta 2025. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon.
Jama'a barka da azumi.
An yi dogon shaƙo ake cewa.
Ai ka san saboda labaran hikayata da aka riƙa sanyawa a madadin wannan shirin.
Ƙwarai da gaske sosai sosai, yanzu kuma mun dawo sai kuma zuwa watan Nuwamba kenan ko?
Kafin a dawo wancan babun kenan.
Haka eh.
Mm.
To ina ganin ba da ɓata lokaci ba labarin da za mu fara da shi Aisha shine labarin wata ƙasa ce ko in ce yashi wanda aka camfa kamar eh, ai shi yasa na ce bari in ce yashi.
Mm. Ok, yashi eh. Da ka ce ƙasa sai na tunanin ko wata ƙasa kamar Najeriya. Yauwa, yashi mutane sun fahimta.
Kamar ana cewa soil haka.
Eh.
Eh to shi wannan yashin yashi ne da aka camfa cewa yana sa a yi kuɗi da sauri.
A ina kenan?
A ƙasar China ne.
To fa.
So yanzu haka mutane suna can sun bazama, a'a saye ma ake yi.
Ana ta ɗiban yashi.
Irin waɗannan shagunan na shafukan sada zumunta wato online stores suna can ba abin da suke sai tallar irin wannan yashin ko in ce ƙasa mai sa a yi kuɗi da sauri.
Eh, eh. Yashin. Me sa ayi arziki.
Eh,
To misali ita wannan yashin a ɗan wani ɗan fakiti ake saka ta ake saidawa ko kuma
ƙwarai da gaske. Kamar dai yadda ake saka kin gani a ɗan ƙarami a ƙaramar jaka haka.
ɗan fakitin ta ne gashi nan.
Eh, kamar yadda ake yi ma ina itatuwan nan da ba su girma ba waɗanda za ka saya ka je ka dasa a gidanka.
Ka je ka dasa su eh.
So irin wannan 'yar jakar da ake musu to cikin irin wannan ne ake zuba wannan ƙasar da sauran tarkacen da ke ciki ana saida wa jama'a.
Ake zuba yashi. To misali shi wannan yashin sai ka kai gidanka ne za ka riƙa ganin arzikin ko kuma wani abu ake da shi?
Ina tunanin watakila wurin kasuwancinka za ka ajiye shi sai dinga jawo maka ciniki, amma dai ba a yi cikakken bayanin kan yadda take sa a kuɗi ba, sai dai bayanin inda ake samo ta.
Ciniki. Ka ji ana nan ana rububin siya, to ko za mu je mu ma mu nemo wannan yashin ne.
To amma ke san ko ƙasar ina ce ko yashin ina ne?
Na ina ne?
Wato ana ɗebo wannan yashin ne, yashi ne na a harabar bankuna.
Subhanallah. Wato ka san ana hada-hadar kuɗi a bankuna, to bari a ce a ɗebo wannan yashin wajen.
Eh, to shi ne sai aka je aka canfa wannan cewa duk wanda ya ɗauko wannan ƙasar ya ajiye a wurin kasuwancinsa to zai kuɗi da sauri.
Ya zo ya aje a wurin. To mun daban da abin misali mutane ba za a je wurin gefen bankuna ta ɗiban wannan yashi ina ba sai na je na siya a wani shaguna.
To ai, ai kafin ka samo ka ɗebo a bakin a bankuna yauwa to su waɗannan masu saidawa dare suke bi su je bayan harabar bankuna suna ta haƙar ƙasa suna zuba cikin jakunkuna suna saidawa.
Ƙila akwai jami'an tsaro a wajen. A ta kwasa. Yashi. Ikon Allah. Wannan shine inda ranka ka sha kallo wai.
Ƙwarai kuwa, kin san kowace irin jaka ɗaya irin wannan ko nawa ake saida ta?
A'a.
Abin da ake saida ta yuan 888, daidai da dala 120, wanda idan ka canza a kan naira 1,500 a kan dala, to zai koma naira 180,000.
To kwatankwacin kuɗin Najeriya nawa? Eh, sai kamar dala 170 da wani abu. Jaka guda ta yashi.
Eh, jaka guda ta yashi ne
Saboda za a je arziki.
za a dai arziki da kai.
Za ba yi arziki da kai ɗin gaskiya.
To akwai wani shafin da yake sayar da wannan yashin.
Yashin.
So shi a inda ya saka tallar nasa yashin ya ce an ɗebo ta ne daga bankuna guda huɗu, wato bankuna guda biyar na China.
Nasa yashin. Mm. Mm.
Ainihin shi Bank of China babban bankin ƙasar China kenan.
Mm. Mm, mm.
Sannan kuma akwai bankin da ake kira bankin masana'antu da kasuwanci na China wato Industrial and Commercial Bank of China.
China to.
Haka kuma ya ce akwai ƙasar Agricultural Bank of China wato bankin harkar noma kenan.
Na ka noma kenan to. Bankuna kala kala ɓangarori daban daban.
Sannan akwai China Construction Bank shi ma akwai ƙasarsa da ake saidawa ta musamman a gurin.
To fa na gine-gine. Mm. Har duk ka haɗa.
Sannan akwai Bank of Communications shi ma. To wannan dai wannan yasa yanzu ana ta yi wa su mutanen da ke harkar wannan ƙasa a China izgili da kuma shagube, ana yi musu ana barkwanci da su domin ana ganin wautarsu ta wuce ta kama hankali.
Mm. To ai dole, ai dole.
Kai, to amin amin.
Allah ya kyauta.
To ke ji shi wannan labarin dai na na, na ƙasar da aka canfa ƙasa mai sa a yi kuɗi da wuri.
Wannan gaskiya kan na arziki da wuri. Ikon Allah kenan. To Haruna, labarin da nake tafe da shi ne kuma na a ƙasar Amurka ne.
To, na'am.
A Wisconsin. Wato na wani yaro ne gabaki ɗaya yaron nan shekarunsa 4.
To,
To maman shi, mahaifiyarsa kenan, sai ta ɗauki ɗan ice cream ɗin shi irin ƙanƙarar nan dai mai zaƙi ta yara ta sha.
mm. Eh, ah, kowa ya san ice cream ai.
Kuma ka san yaro da ice cream, yara da ice cream.
Ya ƙwarai da gaske eh.
To wajen maman ta ɗauka ice cream ɗin ta sha shine ta wasu ya koya mata hankali yaron.
To,
Shine sai ka san su dama can akwai lamba da zaka kira 911 ta wani taimakon gaggawa, eh, taimakon gaggawa sai ka kira.
eh ta idan akwai wani abu na gaggawa ana buƙatar taimakon gaggawa wani bai da lafiya ko akwai gobara ko wani faɗa haka.
Ko wani dai wani ko wani dai ta to shi sai ya ɗauki waya ya kira wannan lamba ta 911.
Mm.
Su ma sun gani za su ta abun tashi hankali ne.
To fa.
So yana kira wayar sai su can jami'an tsaro a wurin suka ɗauka suka ce Wa ke magana ya ce shi ne gashi shekarun, suka ce me ke faruwa, sai ce yana so su zo su kama maman shi.
To.
Sai suka ce su kama maka mai tayi, sai ce shi dai na so a zo a kama maman shi don ta yi laifi.
To.
Sai suka ce to shikenan, sai suka bazo, dole zaka san wani kaka ka san yanayin rayuwa, ba san me ya faru ba.
Eh, eh, ƙwarai da gaske.
Aka bazo mu kuma 'yan sanda mata suka zo da ke an ji yaro ne, sai aka turo mata.
'Yan sanda. To.
Su biyu da suka zo.
Eh, kuma da aka ji ita uwa ce mace ce, eh.
Wace to kaga abu ne da ya shafi dai haka dai mata za su fi kamar suna zuwa a kwankwasa, uwa ta buɗe, aka ce sai ga ya sai suka ce ta gansu gashi ai yaron ki ya kira mu, ya ce sunan shi wani dan shekara 4 kaza kaza, to ba san me ya faru ba.
Mm, eh, eh.
Ce me faru? Aka kira yaro, sai ce yana so a tafi da saboda ta shanye mishi ice cream.
La ilaha illallah.
Su kansu jami'an tsaro kwa sai ya carko carko wanda da tun farko sun san batun ice cream ta me zai kawo sa ba ai sai da daidaita ta waya, ai irin an bazo mu an to ɗin nan, ita kanta uwar ta shiru irin abin
Ice cream ne, eh, eh, shi. Ke san ke san can ana ɗan ba su ko ana ba su wannan tarbiyyar cewa ko a gida aka musguna musu ko iyayensu suka yi musu ba daidai ba ko 'yan uwansu su kira hukuma su gaya mata.
da tarbiyya idan wani abu su kira, eh, su kira lamba.
To.
To shi ne suka zo, maman ta ce wallahi ice cream shi ta sha ba wani abu ba, sai ce kuma yana faɗan yaron ba wai shi kaɗai ba ne, akwai wan shi.
Kuma wataƙila ita ma ta sayo ice cream ɗin.
Eh to ka san ko ita kuma an zo an tashi an kira wata yan sanda, su kai jami'an sanda abin ya dan daure musu kai.
Haka. Na'am.
Dan kaga wani hoto ma a cikin wannan, kaga yan sandan su guda biyu da yaron gashi ɗauki hoto da shi.
Eh. Sun ɗauki hoto da yaron sun maida abun dariya.
Abun dariya, to abun dariya ne mana.
Eh.
To sai yan sanda suke ce ma yaron, kana son mu tafi da mamanka? Sai ce da ya ce na so a tafi da ta daure ta a bayan a jail wai. Kuma daga baya sai ce wai a gidan yari.
Ikon Allah a gidan yari. Eh.
Sai kuma daga baya sai ce a yana so a batta. Nan da aka yi dariya aka yi dai suka gama da aka dai ta maman shi da yaron suka tafi. To bayan kwana 2 kuma sai wani jami'an yan sandan suka dawo suka kawo mishi robar ice cream har guda biyu. Shi yaron an yi belin maman.
To, an yi belin maman kenan.
Da ka ji abin da ya faru wannan shi kuma.
To, a lalle wannan yaron ya kai ɗan kunama.
Abin dariya.
To, da yake ana maganar neman kin yi maganar neman 'yanci ne, wato labari na gaba da zan bayar yana da alaƙa da wannan.
Mm. To shi ma.
Kin san Bahaushe na cewa ɗaurowa ke sa a ɗaure alƙali. Labarin wata alƙaliya ce da za a ɗaure a Burtaniya.
Mm. Alƙali za a ɗaure.
Eh, bisa laifin ta ɗauko wata yarinya ta bautar da ita a gidanta.
To ta mata mai bi aikace aikace.
Eh, wato ita wannan alƙaliyar mai suna Lydia Mugambe 'yar ƙasar Uganda ce, kuma alƙaliya ce ma ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Mm. Mm. Subhanallah to fa.
To sai ta samu damar zuwa Burtaniya ta yi karatun a digirin digirgir wato PhD kenan.
Mm, mm.
To da za ta je sai ta samu kesan can irin yadda ake samu ka samu direba, ka samu mai wanke maka mota, mai ma wankin tufa, mai ma me, to can yana da wahala ka samu wannan.
A, kamar mu a nan kenan, eh, mai aiki, mai kulan ma da yara. Mm. A saboda yanayin rayuwa.
Komai eh ana ce komai sai dai ka yi ta kamfani wanda kuma yana da tsada.
Mm.
To shine sai ta samu wata a nan ƙasarsu sai ta ce za ta tafi da ita can ta riƙa yi mata aikatau a gidanta, ta nemi mata ɗan wanki, ta dafa mata abinci da sauransu da me da me da me.
Ta riƙa taimaka mata. Mm. Ɗan gyaran gida dai. Mm.
To amma kuma ba su yi magana za ta biya ta ba. To ita kuma tana ganin kamar gata ta yi mata, ta ɗauko ta daga ƙauyensu ta kai ta har Ingila, ga ta zaune tana cin abinci, eh, amma kuma tana aikin dafa abinci.
Ta kai ta har Ingila ƙasar. Amma tana aikatau. Mm. Mm. Mata aikatau.
Tana mata aikace-aikace.
Mm.
To shi ne ya aka yi ya aka yi sai wannan yarinyar ta kai ƙara.
Ta gaji kenan saboda maybe ya ta ƙila ta ga ba a biyan ta.
Mm, take cewa ita kaɗaici ya yi mata yawa kuma aiki ya yi mata yawa.
Mm.
Sai ta kai ƙara. Kuma kin san idan ka je irin waɗannan wuraren ko da ba ka da tunanin yin wani abu makamancin wannan, idan labari ya ɗauko ya ɗauko ko da kai da abokinka ne zai iya gaya maka cewa ai za ka iya yin kaza.
Mm. Haka da ina ga to ita ma maybe haka wayar mata da kai akai shine ƙila ta je ta kai ƙara.
Yawwa, sai ta je sai ta je ta yi ƙara.
Mm.
Sai ko da 'yan sanda suka zo sai suka kama matan nan tana faɗin ni fa alƙaliya ce kuma ma alƙaliyar Majalisar Ɗinkin Duniya.
To ta san da wani hukunci kenan.
Suka ce a'a a'a, suka kai ta aka kai ta kotu. Da aka kai ta kotu dai aka saurara sai aka bincika aka ga dai ta kawo yarinyar nan ne a Burtaniya ta nemi mata aiki amma ba ta biyanta kuma babu inda ta yi maganar biyanta.
Subhanallah mai dokar bacci. Mm.
To shi ne dai ƙarshenta sai aka same ta da laifin modern slavery wato bautar zamani.
Bautarwa. To.
A ƙarƙashin dokar hana bautar zamani ta Burtaniya aka same ta da laifi cewa wannan ɗauko ta da ta yi daga ƙasarsu Uganda ta kawo ta Burtaniya tana yi mata aikatau a gidanta ba ta biyan ta daidai yake da bautar da ɗan adam.
Mm. Soso. Mm.
Don haka yanzu an samu ita wannan alƙaliyar da laifin bautar da ɗan adam.
Ikon Allah. Wan Wannan shine mai dokar bacci ya bige da
Kwarai da gaske. To yanzu za a yanke mata hukunci ranar 2 ga watan Mayu na wannan shekara.
Dama da tun farko sun daidaita da ita, to zan tafi da kyamma zan riƙa biyan ki kaza a duk wata. To da hakan ba a kai ga hakan ba. Ita kuma tana ganin ta mata kaman wani gata, ta ɗauko ta kata Turai.
Kwarai da gaske. Kaman gata ne watakila. Mm.
Abin da to Allah da ya kyauta za mu ce.
To amin za a ce.
To nan labari na gaba shine labarin haɗuwar wata mage da uwar gijiyarta. Uwar ɗakin ta mace uwar gijiya.
To uwar ɗakinta.
Uwar ɗakinta.
Mm.
To ka san kwanaki can baya an samu gobarar daji a Los Angeles ɗin nan, aka wuta ta riƙa ci.
Eh, a California, a Amurka, ƙwarai da gaske.
California, Amurka, Wuta ta riƙa ci, aka rasa, aka san ta ƙona gidaje har da gidajen irin fitattun mutane, irin dai asarar da wutan nan aka rasa yadda za a shawo kanta.
Eh. Mm. Kwarai da gaske. Eh, eh, eh. Kwarai da
To a lokacin da ake wannan gobarar ne.
Haka.
To ita wannan mata ta je asibiti, ita mai ainihin magen sunanta Catherine Kifa.
Eh. To.
Tsohuwa ce ma, shekarunta 82.
Allah sarki.
To ka san ta ga duk 'ya'yansu sun mayanta ba sa tare da su, to suka ɗauki zauna da kare ko mage su zama kamar su ne kamar 'ya'yansu, abokanan hirarsu ko mansu.
Eh, so ‘yan waɗannan abubuwan kare ko mage haka, eh, abokan da zamansu, eh, haka.
To ita ce abokanan zamanta. To lokacin da ta fita ita mata ba ta nan, gidansu ya kama da wannan wutar ta kamo gidansu. Ta ci to 'ya'yanta da suka zo sun zo ana ta duba da sun fita, da suke gidan sun fita, amma su ba su gama yamma kwata kansu.
Ayya.
To ko ta dawo ta take tunanin to gidan ta zama toka ya ƙone kurmus, ta take tunanin to wannan magen suna magen Agi.
To.
Baki ɗaya ta kusa shekara 5 a yanzu kenan, kusan shekarun ta 5 magen nan.
Haka. Eh.
Sai ake tunanin Agi ta tafi babu, ta ƙone ita ma ta zama toka.
Ayya, eh, tunda gidan ya ƙone kuma ita ba mutum ba ce.
Wato yau Agi ta tafi ta ƙone kurmus. To yanzu kawai tana zaune katsam a ƙarshen mako sai ta ga an kira ta daga wajen wani adana dabbobi da a yammacin Los Angeles wurin yake.
Eh, eh.
Ko ta ga an kira ta.
Eh.
Sai aka ce yaya, sai take cewa ai su zo gashi an samu mage kaza kaza, tunda sun ba da cigiya. Sun sassaka hotunan magen a irin bidiyoyin su na shafukan sada zumunta, irin yadda da su irin hotunan da suka da bidiyon sun suka ɗaɗɗora.
Allah sarki. Eh, eh. Eh, da, da, da magen.
To i gashi to sun mata suka ga irin tace sun ganta, sai suka ce to ta zo. Aka suna zuwa sai suka ci karo da Agi ita ce.
Allah sarki.
To ita wannan tsohuwa ta ga Agi ta ce ita a rayuwarta bata taɓa tunanin za ta kuma haɗuwa da wannan magen ta ba.
Wayyo, an shaƙu kenan.
Ai a to ka san suna ma sun iya kila tun tana karama har yanzu kusan shekara 5 ai Aisha ko mutum ne kuka kusa shekara huɗu biyar da shi ai akwai sabo.
Wallahi. Mm. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Kuma har ta yanke ƙauna cewa za ta same ta.
Hata ba tana tunanin ta ƙone da gidanta ya zama toka ita ma.
Ta ƙone, eh, eh, Allah. Mm, mm, haka.
So wannan labarin kenan.
To madalla. To Aisha, ina ganin saboda lokaci nan za mu naɗe tabarma wannan shirin na wannan makon. A madadinki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To a gaishe da Haruna Shehu Tangaza da kuma Aisha Sharabbafa a cikin filin taɓa kiɗi taɓa karatu. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 13 agogon Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. To kamar yadda muka yi muku alkawari a makon jiya, a shirin na yau muna ɗauke ne da doguwar hira da likita kan mace-macen mata masu juna biyu da wasu daga cikin manyan dalilan da ya sa matsalar ta yi kamari a jihar Katsina Dikko a Najeriya. Za mu fara ne daga Birtaniya inda aka samu mace-macen mata masu juna biyu 281 a cikin shekara uku, wato daga shekarar 2021 zuwa shekarar 2023. Hakan na kunshe ne a wasu bayanai da aka wallafa a shafin intanet na kiwon lafiyar al'umma na Jami'ar Oxford da ke Birtaniya a watan Janairun shekarar 2025. To na zanta da wata likitar mata Dr. Aisha Abdulrahman a wurin aikinta da ke asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Katsina, inda ta fara da yi min bayani kan abin da ake nufi da mace-macen mata masu juna biyu a likitance.
Mutuwar mace a wurin haihuwa na nufin duk mace da ta rasa ranta ko a lokacin da take da ciki ko lokacin da ta zo naƙuda ko kuma cikin kwana 42 bayan haihuwa. Idan ya kasance abin yana da alaƙa da ko shi wannan cikin nata ko kuma wani magani ko wani aiki ko wani abu da ke da alaƙa da wannan cikin. Idan mace ta rasa rai sakamakon wannan ciki, to shine ake cewa mutuwar mace.
To kamar me ke janyo shi, manya-manyan abubuwan da suke janyo mace-macen mata a wurin haihuwa?
Akwai abubuwa da dama da ke janyo shi, amma in ana maganar manyan-manyan abubuwan da ke janyo shi, abu na farko shine zubar jini bayan haihuwa, shi ake ce ma PPH ko postpartum hemorrhage. Na biyu kuma ciwon hawan jini da jijjiga, shi ake ce ma pre-eclampsia ko eclampsia. Na uku kuma ɓari. Bari yana zuwa da zubar jini, yana zuwa da kamar ƙwayoyin cuta su shiga mahaifa da sauran abubuwa. So abubuwa da yawa na iya faruwa idan mace ta bari, shi yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke kawo mutuwa. Sai kuma matsaloli da ke tattare da naƙuda, musamman idan aka yi doguwar naƙuda, shi ma zai iya kawo a rasa ran mace. Abu na biyar cikin manyan abubuwa shine abin da ake ce ma infection, wato shiga ƙwayar cuta cikin mahaifa bayan haihu. So wa'annan na cikin manyan abubuwa guda biyar da suka fi sa mata da yawa rasa ransu ta hanyar haihuwa ko ta dalilin haihuwa. Sai kuma akwai sauran abubuwan da ke iya janyo, kamar za a ce ƙananan abubuwa. So ɗaya daga cikinsu shine malaria. Mun dai san malaria ciwon kusan kullum ne a nan Najeriya. Sai kuma cutar HIV, shi ma yana iya kawowa. Sai kuma akwai sauran cututtuka kamar su TB, ciwon hawan jini da ciwon siga da mata ke da ciwon sikila tun kafin ma su samu ciki.
To kamar likita, ya girman wannan matsalar take a nahiyar mu ta Afirka da kuma a Najeriya da jihar Katsina?
A shekarar 2020, shekara 5 nan baya, ƙasashe biyu ne kaɗai suka wuce Najeriya yawan mace-macen mata. A shekarar da ta gabata an samu mutane 82,000 wanda aka kiyasta sun rasa ransu a dalilin haihuwa. Akwai yadda ake duba yawan matan da suka haihu bayan haihuwa, ana kiran shi maternal mortality ratio. Kuma ba a riga an fiddo sakamakon binciken da aka yi na shekarar da ta gabata ba, amma shekara 2 da suka wuce wajen mutum 513 mata kenan da suka rasa rayukansu idan an duba yawan yaran da aka haifa a wannan shekaran. So ana so a rage abin ya zama ƙasa da 70, amma har yanzu muna 513, kuma muna cikin ɗaya daga cikin ƙasashen da duk ya fi na kowa yawa a duniya. In aka duba jihohin da ke Najeriya gaba ɗaya, ba jihar Katsina ba ma kaɗai, duk jihohin da ke Northwest duk sun fi sauran yawan matan da ke rasa rayukansu wurin haihuwa. Kuma dalilan suna da yawa, da talauci, da mutane ba su san cewa akwai matsala tattare da su ba balle su je asibiti. Sa'annan ko da matsala ta zo ma ba za su zo asibitin da wuri ba. Sa'annan kuma ko asibitocin ma akwai waɗanda ba su da isassun ma'aikata da isassun kayan aiki wurin duba lafiyar waɗannan mutanen. Duk cikin jihohin Najeriya yanzu duk Katsina ta fi kowace abin da ake cewa fertility rate, wato yawan yara ga mace ɗaya. So saboda wa'annan abubuwan, gaskiya Katsina na ɗaya daga cikin jihohi a Najeriya da ya fi kowane yawan mata da ke rasa rayukansu wurin haihuwa gaba ɗaya Najeriya.
Likita, shin akwai wasu dalilai musamman wanda suka shafi al'ada da ke janyo wannan matsala?
To gaskiya ba za a rasa ba, saboda na farko idan aka duba al'ada, kusan a ce mata sun fi so su haihu a gida. Kuma haihuwa a gida bincike ya nuna cewa gaskiya yana da haɗari sosai. Da yawa haihuwa a gida mutane ne ke karɓar haihuwan da ba su da cikakken ilimin abubuwan da ya kamata su yi domin kiyaye kada matsala ta samu, ko kuma ba su da cikakken ilimin sanin cewa yanzu matsala ta samu ya kamata a je ko a aiki ko a yi wani magani da zai sa mace ba za ta rasa ranta ba. Sa'annan kuma haihuwa a gida, idan aka duba wurin da mace za ta haihu, duk sanda aka ce mace na naƙuda za ta haihu a tsaftataccen wuri ake so. So irin wa'annan abubuwan da ake buƙata yadda za a iya tsaftace wuri a yi shirin karɓar haihuwa, so da yawa ba a iya samun wannan a gida. So daga nan sai mace ta zo haihuwa, sai ƙwayoyin cuta su shiga cikin mahaifa, daga nan sai matsala ta zo, sai mace ta rasa ranta. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake na al'ada shine kaciyar da ake yi ma mata. So wannan gaskiya yana da illa sosai. Na farko zai iya sa wurin zai iya yin tabo idan ya zo bushewa, idan kuma ta zo naƙuda ko ta dogon naƙuda ko kuma daga nan ta samu mummunan yanka. So duk wa'annan abubuwa ne da za su iya sa ƙwayoyin cuta su zo su shiga wurin haihuwa da gabanta, kuma za su iya sa a samu matsala har mace ta rasa ranta. So ɗabi'a ce da gaskiya a likitance ba ta da amfani kwata-kwata, kuma in aka zo haihuwa tana iya kawo illa har da zai iya sa yarinya ta rasa ranta. Sa'annan kuma Mata ba su da wannan damar su ɗauki mataki kan lafiyarsu. Yana da kyau mace ta ɗauki izini wurin miji, amma akwai wannan rashin sanin ya kamata, rashin 'yanci ta zo asibiti idan tana da matsala. Kuma sau da yawa yana da alaƙa ne ko kan al'ada ko kuma ita babu abin hannunta da za ta iya kai kanta asibiti, so tana buƙatar wani ya kai ta. Kuma wani lokaci mazan ko ba sa nan ko kuma ba su ma damu da lafiyar macen ba.
Akwai ƙorafi na wasu da suke ganin cewa a ɓangaren ma'aikatan kiwon lafiya akan samu su ma suna taimakawa wurin wannan matsala ta yadda suke nuna halin ko in kula ko kuma rashin kyautatawa mata masu ciki da suke ƙoƙarin neman taimaka masu wurin haihuwa a asibitoci.
Eh, wannan ƙorafi ne da muke yawan ji cewa wasu wani lokaci mata ba sa son zuwa asibiti saboda ba su jin daɗin yadda ake tarbar su ko yadda ake musu faɗa ko a yi musu ihu da wa'annan abubuwa in sun zo wurin a asibiti. Amma ganewar hakan yasa yanzu ake ta magana, ana ta faɗakar da malaman asibiti cewa ga yadda ya kamata su tarbi mara lafiya, ga yadda ya kamata su tafiyar da harkokinsu ga mara lafiya domin samun cikakken gamsuwa da cikakken yadda dai za su faranta ma ita mara lafiyan rai. Amma gaskiya yanzu dai abin ya rage sosai. Yanzu da wuya, na dai san kila ba za a rasa ba, amma dai gaskiya da wuya. Kusan ma dai in ce an daina wannan yanzu.
To shin likita, akwai matakai na kaucewa a mace-macen mata a wurin haihuwa?
Eh, akwai gaskiya, saboda yanzu akwai ce yunkurin da gwamnati ke yi domin rage yawan mace-macen mata wurin haihuwa. So an gano cewa abubuwan da ke ƙara ma abin yawa shine na farko akwai talauci sosai. An duba an ga manyan abubuwan da ke kawo mutuwa, so akwai asibitocin yanzu da aka haɗa kai da gwamnati cewa za a dinga ɗaukar nauyin mata masu wannan matsalar kyauta. Saboda wani lokaci ko macen na so ta zo asibiti babu halin zuwa asibitin ne. So gwamnati ta ɗauki nauyin yi musu duk abin da ya kamata a kyauta domin a rage wannan rasuwai da mata ke yi ta wannan sanadiyyar. Na biyu kuma an duba an ga cewa akwai matsala wurin tahowa asibiti. Wasu suna kamar ko riga ko wani wuri mai nisa, so har kafin su zo asibiti, misali mace ta fara zidda jini, zai ɗauki lokaci har a lokacin ta iso asibiti ko ta galabaita ko kuma tana dab da za ta rasu, ba abin da za a iya yi a asibiti. So akwai services na ambulance, kamar motoci na musamman da ke zuwa su ɗauko marasa lafiya. Akwai NEMSAS, su ma yanzu an kawo su asibitoci na amfani da su domin idan akwai matsala za a je a ɗauko mara lafiya tun daga gida a kawo ta asibiti. Sa'an nan kuma masu kiwon lafiya matakin farko su ma suna da nasu arrangement ɗin ko da suke da kamar masu mota a unguwanni kamar wurare masu nisa waɗanda ke da wahalar a je can, yadda idan mace na da ciki ko tana da wata matsala za ta iya tahowa asibiti da wuri. Sa'annan kuma ana ta rubuta littattafai wanda zai ƙara tunasar da masu kiwon lafiya yadda za su ya kamata idan sun ga wannan matsala, yadda za su iya gane matsala ce, yadda ya kamata su magance ta effectively. Sa'annan ana ta training ɗin ma masu kiwon lafiya akan abin da za su yi idan sun ga wa'annan matsalolin.
To ganin akwai babban matsala ta batun haihuwa a gida da kuma matsalar unguwar. Shin akwai wani ƙoƙarin da ake a wannan ɓangaren?
Wasu 'yan shekaru da suka wuce nasa akwai lokacin da aka yi training na unguwar zoma, saboda an gano cewa mata su dai sun fi son su je can su haihu. Sai aka ce to maimakin a yi ta faɗakar da su a ce dole dole sai sun zo asibiti, a yi ƙoƙarin a tattara wa'annan unguwar zoman, a ɗan yi musu bayani a gani ko akwai a ba su wasu magunguna yadda idan suka je suka karɓi haihuwa za su iya yi su ba mace wasu magunguna ko ta haɗiya da zai rage zubar jini. Amma gaskiya ba a dai samu ci gaban da ake tsammanin za a samu ba.
Da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe, sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yardar Allah inda za mu zo muku da wani sabon batu. Amma domin sake jin shirin na yau da ma na baya za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com. A madadin abokiyar aiki na Nabeela Mukhtar Uba, ni Habiba Adamu ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Habiba Adamu da ta kawo mana wannan shiri na Lafiya Zinariya, ya zo muku daga nan sashen Hausa na BBC. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci a madadin Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti, sunana Rabi'atu Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.